Sakina, babi na 63. Bismillahirrahmanirrahim. Da me da me kika kawo min? Cike da kunya ta ce, "Fruit ne kawai, Mami." Ta ce, "Allah ya sa da carrot ciki." Suka kalli juna suka yi dariya. "Akwai, Mami." Ta ce, "To shine kika gaya min? Abin da nake ta marmari kwana 2 ban ci ba?" Ta yunƙura da sauri ta ce, "Bari a kwaso miki shi ma." Ya miƙe ya bi bayanta, Mami ta bi su da kallo tana ɗan murmushin jin daɗi. Jim kaɗan suka dawo, ɗauke da ledoji guda uku manyan gaske. Mami ta ji daɗi, tana sa albarka. Sannan ta miƙa wa Mama rafar kuɗi 20,000 ta ce, "Wannan dadinku ya ce in baki." Ta sa hannu ta karɓa tana kaɗa kai. "Haka da yawa, Mami? To na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "Amin, Sakina Al'amin." Ya ce, "Mun gode, Mami, bari in je wajen dadinmu. Za mu wuce." Ya wuce suka zauna jiran fitowarsa. Ba su daɗe ba suka fito tare. Mama ta zamo daga kujera ta yi godiya. Ya ce, "Ba wani abu, Allah ya sauke ku lafiya." Ta ce, "Amin." Suka rankayo waje. Al'amin ya ɗaga murya ya ce, "Iyata, na wuce." Suka fito tare da Ladi suka yi masa sallama. Sannan suka ƙarasa wajen mota sai da suka bar gate suka koma cikin gida. Suna masa addu'ar sauka lafiya. Lafiyar kuwa suka sauka, cikin yardar Ubangiji. Ya sauke ta gida ya taimaka ta ya kwaso mata kaya. Zainab ta fito ta tarbe su bakinta har kunne ta ce, "Ga amarya ga oga. Shirin ya yi." Ya ce, "Kin ci zero, Zainab, kuma ba ki da sa'a. Da kin faɗa daidai, Allah kaɗai ya san yawan ladarki." Ta ce, "Sir, zan gyara, ga amarya ga ango." Ya ce, "Kin makara." Zai wuce ta karɓi kayan hannunsa. "No sir, ai ba wani sai oganmu." Yana ‘yar dariya ya ce, "Kin yi gaskiya, Zainab. Kina da maki 20." Ta ce, "Thank you, sir." Mama ta sa musu baki. "Har wata godiya kike yi, kina kwara baki? Kar ki yi karatu yarinya, ki jira bonus." Ta buɗe ƙofa suna dariya. Dr. Al'amin ya ce, "Ina ruwanta?" Zainab ta amsa, "Ni ma shi na gani. Ke ko tukwicin baki bani ba, amma kina sa wa oga ido?" Suna tsaye tsakar ɗaki ya laluba aljihunsa ya zaro 5,000 ya miƙa mata. "Karɓi wannan, ki ƙyale ta kawai, sai mun haɗu gobe." Ta karɓa, Mama na faɗin, "Ok, mun gane, dama da mun ganki da manyan maki mun san na coge ne." Ya ce, "Eh, ba komai." Zainab ta yi dariya ta ce, "Na gode, sir, sai ka fito." Ta wuce tana yi wa Mama dariya. Ya yi miƙa yana salati, sannan ya zauna a kujera ta ware ido ta ce, "Zama na ga ka yi, kar in zauna?" Ta ce, "Gida ya kamata ka je." Ya ce, "Korata ma kike yi?" Ta kaɗa kai, "Ba haka ba ne. Zai fi kyau kowannenmu ya samu ya yi wanka ya huta kafin magariba ta ƙarasa." Ya numfasa ya ce, "Haka ne, yi haƙuri don Allah. Sai ina ganin kamar an ɗaura ni. Unguwa muka je muka dawo." Ta ware ido, "Iye?" "Eh wallahi. Ƙiris ya rage in faɗa katifar nan in kwanta." Fuska yamutse ta ce, "Wasa kake?" "Kin san Allah ba da wasa nake yi ba. A da dai, a dai bar kaza a cikin gashinta kawai. Miƙo min ruwa in sha in gudu." Ta ce, "Sai dai in karɓo maka wajen Zainab. Ka sha na firij. Babu sanyi." Ya ce, "To bar shi kawai, bari in tafi." Ya zubo mata ido suka kalli juna ya yi ɗan murmushi ta ce, "Menene?" Ya miƙe yana faɗin, "Nothing, sai mun yi waya." Ta kaɗa kai a ranta ta ce, "Dakta kenan." Ya wuce tana taka masa tana faɗin. Ta raka shi har mota, suka yi irin sallamar da suka saba. Ya ja mota ya wuce, ta tako a hankali ɗaki. Irin son da Al'amin yake mata, shi ya sa take jin kanta ita wata ce. Ta shige wankanta ta fito ta sauya kaya. Ta kwaso littattafanta ta baje a ƙasa ta fara karatu. Tana yi tana zuba hamma, barci ne sosai yake son kama ta. Ga shi yamma ta yi, babu kyau yin barci a wannan lokacin. Don haka ta aje littafinta ta yunƙura ta tashi da nufin fita wajen Zainab su yi hira. Ko barcin ya fita a idonta. Wani sauti mai daɗi ya fito wayarta, alamun saƙo ya shigo. Ta dubi wayar kawai, ranta ya kawo mata zaƙin zuciyarta ne. Ta sa hannu ta ɗauko tana ɗan murmushi ta buɗe saƙon. Amma sai ta ga sunan Yaya Ali da ke rubuce kamar haka. Assalamu alaikum, ya ƙanwata, Sai yau na yi saranda na sauke hannayena daga roƙon soyayyarki. A yau na yarda na amince, kin samu gwarzo jarumin da nake da yaƙinin zai share miki hawaye tamkar yadda nake zaton zan miki. Shi ne nake da tabbacin zai riƙe ki, babu gori balle mugun kallo, ko zargin kin taɓa yin wata mummunar rayuwa a baya. Amma ina so ki aje a ranki. Wallahi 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 Al'amin bai fi ni son ki ba. Sai dai zan yi haƙuri ne saboda shi kika fi so a gunsa. Duk farin cikinki yake. To ni ma ina son farin cikinki mama. Shi yasa nake son abin da kike so. Ina muku fatan alkhairi tare da taya ku murnar sake haɗuwa da junanku. Yayanki Aliyu. Hawaye kawai ta ji ya goce mata saboda tausayin Yaya Ali. Ta doka tagumi tana ƙalubalantar kanta. Me yasa nake zama butulu akan son da Yaya Ali ke nuna min? Laifina ne? Me yasa ban yarda na aure shi ba tun kafin mu sake haɗuwa da dakta? Ta goge ƙwalla ta kaɗa kai, abin ya dame ta ƙwarai. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sanyi. Sai kawai ta nemo lambobinsa ta kira, bugun farko ta ji muryarsa yana mata sallama. Murya na rawa take faɗin, "Don girman Allah Yaya Ali, ka yi haƙuri ka yafe min." Ya ce, "Mama, kuka kike yi? Me yasa?" Ta ce, "Dole in yi kuka Yaya Ali. Don ban taɓa sanin ni butulu ba ce sai yau. Komai ya faru, laifina ne." "Kamar yaya laifinki? Komai ba na Allah ba ne?" Ta ce, "Laifina ne. Me yasa ban aure ka ba tun kafin mu sake haɗuwa da Al'amin? Kuma ni na san kana so na fiye da tunanina. Me yasa na zama butulu akan soyayyar da kake nuna min?" Ya numfasa ya ɗan kaɗa kai ya ce, "Saurare ni da kyau mama. Ai yanzu mu yara ba yara ba ne. Daidai gwargwado mun yi hankali. Gane komai shirin Allah ne. Ni na yi imani saboda ni ba mijinki ba ne. Shi ya sa aurenmu bai yiwu ba. Alƙawari ne sai kin auri Al'amin. Shi ya sa Allah ya sake haɗa ku. Wallahi ba na baƙin cikin aurenki da shi. Illa iyaka, ina ciwon rasa abin da ni nake so. Abin da na rubuto miki a saƙona har cikin zuciyata haka yake. Allah ne shaidana. Saboda haka, ki manta da komai. Ke ‘yar uwata ce ta jini, abar alfaharina a ko'ina. Kar ki sake zub da hawayenki. Idan har kin yarda kin amince da abin da nake faɗi. Kin yarda?" Ta sauke numfashi wasu ƙwallar suka sako bisa kuncinta ta ce, "Na yarda da kai Yaya Ali." Ya ce, "To share hawayenki." Ta sa bayan hannu tana sharewa kafin ta ce, "Na share Yaya." Ɗan yi murmushi. Ya ce, "Zamanin kuka ya wuce har abada. Da yardar Allah, farin ciki muke fuskanta. Babu waiwaye yanzu. Gaya min ranar da kuka fara ganin juna. Duk a sume kuka faɗi ko?" Ya sa dariya ta kubce mata ta ce, "Wane irin suma Yaya Ali?" "Aya ba za ku suma ba, saboda murna. Ai so ba ƙarya ba ne ƙanwata." Ta ce, "Haka ne, amma ina mai tabbatar maka shi ɗin ma Allah ne ya yi, dole sai na aure shi. Wallahi da gaske nake, ba zan yi aure ba. Sati uku muna ɗauki ba daɗi har na bar makaranta saboda shi. Daga baya muka sasanta saboda abokinsa ya cika min ido. Ya ce baki kyauta ba, kuma da kin zalunci kanki akan aikin banza. Don na yi rantsuwa kina son Al'amin. To alhamdulillahi tunda Allah ya gyara komai, sauran mu sha biki ko?" Ya yi ɗan murmushi, ta sunkuyar da kai. "Kin yi shiru." Ta ce, "Me kake so in ce?" "Ki gaya min ranar shan shagali mu fara shirye-shirye." Ta ce, "Ka ji Yaya Ali. Ba ku ne masu sanyawa ba?" Ya ce, "Eh gaskiya ne. Dama Abba ya gaya wa su Baba za a zo a sa rana, da zarar sun turo ni zan ba da shawara kar a sa da tsawo." Ya ci gaba da dariya. Yaya Ali kenan. Ya ce, "Ba dai kunya kike ji ba. Na sani, to shi kenan bari in ƙyale ki ki huta sai mun haɗu a gida." "To shi kenan Allah ya kai mu lafiya." Ya ce, "Amin." Suka ɗan yi shiru jim. Sannan ta ce, "Yaya Ali." Ya amsa, "Ina jin ki." Ta sanyaya murya ta ce, "In dai na gaya maka wata magana za ka yarda?" Ya ce, "Me zai hana?"
Ta ce, "Ina son ka Yaya Ali." Ya yi jim shiru, kanan ya numfasa ya yi ɗan murmushi ya ce, "To na gode, ki gaida min angonki." Ta ce, "Zai ji." Ba ta ƙarasa amsawa ba ta ji ya katse wayar. Ta rintsa ido tana mai da numfashi. Ƙwalla suka tsatso mata, ta yi sauri ta goge su, ta jawo filo ta jingina. Shiru tsawon lokaci. Sannan ta kaɗa kai ta ce a fili, "Allah sarki Yaya Ali. Allah ya ƙara maka dangana." Haka zalika, Yaya Alin jikinsa ya yi mugun mutuwa. Ya daɗe yana saƙar zuci, sai dai kalmar da Mama ta furta masa ta yi masa daɗi. Kuma ya tabbata duk lokacin da ya tuna zai ji sanyi a ransa. Duk inda ka duba ƙofar gidan Uban Dawaki, jama'a ne kwatsam babu masaka tsinke. Motoci kuwa sun tasar ma bakin babban titi. Zan so mai sauraro ya samo mutum ɗaya a cikin waɗannan ɗaruruwan mutanen. Ku kwatanta irin farin cikin da yake ciki a halin yanzu. Kuma a wannan rana mai ɗimbin tarihi cikin rayuwarsu. Sanye yake cikin wani farin lallausan yadi, 'yar ciki da wando haɗi da malum-malum. Hula fara da farin takalmi. Fari, hakan zai tabbatar da yanayin da yake ciki, ko baka kalli fuskarsa ba. Idan ka kalle ta kuwa, sai ka ce gonar auduga ne, a haske da walƙiya da annuri wajen kwatance. A yi kurum kenan. Tabbas, shirin shi ne zai fi, domin kwatancen ba zai yiwu ba. Tsaye yake jikin wata makekiyar jif, yayin da wasu rukuni na manyan likitoci daga ko'ina gida da waje suka zagaye shi, domin dai akwai wasu jajayen kunnuwa su uku. Gab da za a ɗaura auren Dr. Lawal, ya sake ketowa da wasu tawagar baƙin likitocin a matsayinsa na mai tarbar baƙi. Al'amin ya tarbe su, kusan dama su ne kawai Dr. Al'amin yake zaton ba su iso ba. Tawagar likitoci ne da wasu ma'aikatan jinya daga Sokoto. Ana ta musabaha baki ya ƙi rufuwa. Kowa ka kalla, ka san yana cike da farin ciki. Daga ciki kuwa, waliyai ne ke ta shirye-shiryen gabatar da ɗaurin auren. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Alhaji Basiru ya miƙa amanar Sakina a hannun Alhaji Nuhu, waliyin Dr. Al'amin, a kan sadaki 50,000. Nan da nan masu shela suka hau aikinsu, wato tsofaffin mata suka fara rangaɗa guda. Makaɗa da mabusan marafan lafai suka durfafi ango. Rerawa suke yi abin sai wanda ya gani. Ƙwarai suka burge baƙin Turawan da ke tare da ango. Shi ya sa suka zaro wayoyinsu suka fara ɗauka. Baya ga haka, ga makaɗan Nufawa nan birjik, kowa na gwada basirarsa da ƙwarewarsa. Duk inda ango yake takawa kuwa, kuɗi ne kawai yake zubdawa. Maroƙan da mawaƙan na kwashewa. Daga nan ma'aikatan hotel ɗin da aka kwaso daga Minna da Kaduna suka fara raba wasu manyan fararen ledoji guda biyu ake miƙa wa kowanne mahaluƙi da ke wajen, ko da almajiri ne. Al'amin ya ba da umarnin a ba su kamar yadda aka ba kowa leda ɗaya kayan ƙwalama ne, dangin abubuwan da ake yi da fulawa wato snacks, nama kala-kala, akwai na kaza, rago da shanu, juice iri-iri da robar ruwa. Ɗayan ledar kuma abin da rabonka ya tsaga, domin dai babu abin da ba a raba ba. Agogon bango da na hannu da wayoyin hannu, darduma sallah, kai har da takalma da huluna, turare masu zafi. Banda ƙananan abubuwa irin su tawul, hankicif, biron rubutu da littafin addini da sauran abubuwa. Zai yi wuya ka buɗe jaka ka samu kyauta ƙasa da iri bakwai. Can kuma sai ga wasu ƙananan yara suna raba wata irin 'yar ƙaramar jaka mai ban sha'awa. Bakin jakar a tsuke take. In ka buɗe, ka sha dariya, domin babu komai cikinta face sachet-sachet na paracetamol. Nan da nan abokai suka kai wa ango don ya gane wa idanuwansa. Lallai yau shagalin na likitoci ne. Yana karɓa ya kwashe da dariya. Turawan wajen na taya shi su kansu. Abin ya ba su al'ajabi. Har ɗaya daga cikinsu ya ce, "Lallai wanda ya yi kyautar nan yana da basira." Hakan ya sa Al'amin ya duba sunan, take nan ya ga Baraka ce. Ya kaɗa kai yana 'yar dariya ya ce, "Best friend ɗita ce." Aka ci gaba da dariya tare da annashuwa mai yawa.
To masu sauraro.